Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To gaskiya dai akwai wani abu. Dole akwai abin da yake damunsa cikin zuciyarsa, kuma zahirin gaskiya idan bai buɗe baki ya faɗi menene ba, yana gab da kai kansa ga halaka. To dakta, menene mafita? Mafita ita ce buɗewar bakinsa, ya amayo abin da ke cikin zuciyarsa, shine kaɗai mafita, Your Honor. Alhaji Saifuddin ya ɗan yi dariya jin yadda ya kira shi, ka shaida ni kenan tun shigowarku, Allah ya ƙara maka lafiya. Ai dole mu san mai shari'a. Suka sake tafa hannu, dukkaninsu suna dariya. To dakta, yaushe zai buɗe bakin nasa, ta ya za mu gane damuwarsa? Dakta Hashim ya ɗan yi jim yana nazari kafin ya ɗago yana cewa, matsalar zurfin cikin da ka ce ne, wallahi muna fama da irinsu, sai mun yi da gaske ake dacewa. To Allah ya taƙaita wahala. Allahumma amin. Ni zan tafi Abuja wani satin kuma. Daga can zan wuce Doha. I, Allah ya kai ka lafiya. To ya za a yi kenan, dakta? No, ba damuwa, akwai manyan likitoci wanda kusan sun fi ni ƙwarewa ma a fannin, ciki har da ‘yata, kusan ita ce babba ma. So zan bar ragamar komai a hannunta. Ta iya tafiyar da marasa lafiya a hankali cikin ƙwarewa, sai ka ga an dace. Dan ciwonsa sai an sha lallama gaskiya. Tarairayarsa za a yi kamar ƙwai, damuwa ita kaɗai idan aka masa maganinta, za a nemi kashi 90 na cikin ciwonsa a rasa. Alhamdulillah, masha Allah, tana ina kenan, dakta? Tana nan ranka ya daɗe, ta je nan Aminu Kano ganin wasu marasa lafiya, ita ce babbar ‘yata Nabila. Masha Allah, Allah ya taimaka, amin amin. Da na bar nan zan mata magana, daman ga komai nan a rubuce, da ta zo za ta ɗora daga inda muka tsaya. Tom dakta, yauwa ranka ya daɗe, shikenan. Dama abin da zan sanar muku, za mu kwantar da shi mu ci gaba da lura da yanayin jikin nasa. Idan ta ga ya ji sauƙi za ta ba ku sallama. Tom dakta, mun gode. Mu ne da godiya, Allah ya ba shi lafiya, amin. Sallama ya yi musu suka fito tare a ofis ɗin. Har an kai Hafizullah Wife Lodge aka musu rakiya ɗakin. Su Gwaggo duk sun zazzauna a kan kujeru, Hafizullahi kuma yana kwance a kan gado. Hannunsa biyu, ɗaya ana ƙarin ruwa, ɗaya ana na jini. Subhanallahi, wannan yaro Allah ya baka lafiya ya taƙaita wahala. Cewar Alhaji Saifuddin, Allahumma amin suka faɗa baki ɗaya. Haka dai suka ci gaba da zama ana ta jajantawa, gaba ɗaya 'yan gidan sun cika ɗakin, kowa yana cikin zulumi, ciki har da Dalal da ta ƙarasa a lokacin ta wuce daga asibiti. Tun daga nesa kake jiyo ƙarar sautin muryar balarabiyar budurwar da ke tafiya cikin ƙasaita. Sanye cikin riga da wando, ta ɗora rigar likitoci a kai. Ta yane kanta da mayafi baƙi. Har za ta shiga ɗakin da aka kwantar da Hafizullah ta ja ta tsaya a ƙofar ɗakin tana karanta jawabin bayanin da wata nurse ta miƙa mata na marasa lafiya. Ta zare gilashinta tana kallon nurse ɗin da jikinta sai rawa yake saboda tsoro. Nurse Falmata. Yes, Dr. Nabila. You are fired. Fire. The get lost. Doctor, please dan shut up. Kika haɗa ni da Allah, wallahi sai na yi reporting ɗinki. Saboda baki san aikinki ba, wannan shine karo na biyar da kike maimaita ire-iren wannan shirmen. Pack your things ki bar asibitin nan, kar ki bari na fito na same ki. Tana gama magana ta kakkaɓe takardar ta zuba a dustbin haɗi da jan dogon tsaki. Aikin lafiya ba abun wasa ba ne da ake wasarere da shi anyhow. Ɓace ki bani waje. Ta ƙarasa faɗa haɗi da shiga ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Duk sun yi shiru suna kallon ta domin suna jin komai. Ku yi haƙuri don Allah. A babu komai, ai daidai kenan, cewar Hajiya Binta. Tabbas lafiya uwar jiki ce, bai kamata a dinga samun akasi ba. Ummi ta faɗa tana kallon Dr. Nabila. Ita dai murmushi ta yi kawai, ta gaishe su baki ɗaya tana duba takardar bayanin ciwonsa da ke jikin gadon da yake kwance. Ta ajiye ta matsa dab da shi tana kallon sa. Abin haskawa ta ɗauko ta buɗe idanunsa ta dudduba tana nazarinsa. So handsome, ta faɗa cikin zuciyarta tana mai ƙara buɗe idanunta a kansa. Tom Allah ya ƙara sauƙi, sunana Dr. Nabila kuma ni ce zan zama likitarsa har zuwa sallamarsa. So don Allah ina son nan da kamar minti 30 ku ɗan ragu please. Mutum ɗaya kaɗai ne zai zauna da shi ya yi jinyarsa. Haka tsarin mu yake, a yi haƙuri.
Hakan ya yi, Allah ya bashi lafiya, Allah ya takaita wahala. Duk suka ta tofa albarkacin bakin su, waye zai zauna da shi? Za mu ɗau suna da hoto saboda muna da tsauri nan asibitin, ku yi haƙuri. Wani lokacin sai wani daban ya zo ya cutar da mara lafiya ba a sani ba. Bata rufe baki ba Habibullah ya ɗaga hannunsa yana nuna kansa. Gani nan, ni zan zauna da shi. Sunana Habibullah Saifuddin Ibrahim, kuma ni da shi twins ne. Yadda kika gan shi nan kwance, haka nake. Murmushi ta tana kallonsa, ta kuma juya ta sake kallon Hafizullah da ke kwance. Ya ƙara haske tamkar an ƙara masa kyau. Sure, na gani. Yauwa. Habib ya bata amsa. Takarda ta janyo ta rubutu, ta kuma sake kallon su su biyun, ta tabbatar da komai, sannan ta masa sallama ta fita. Nan suka ci gaba da yi wa Hafizullah addu'ar neman lafiya suka fara tafiya. Sai can dare sannan Sajiya Maimunatu suka shirya za su tafi. Dalal ce za ta maida su gida, Habibullah na biye da ita da shi a baya, Sajiya Maimunatu kuma na gaba ita da Gwaggo tana ta hawaye. Sarauniyar, sai na dawo ko? Tom Habib. Habib dai, Tom zan gyara, Allah ya bashi lafiya, Allahumma amin. Ku gaida gida, ki kula min da kanki, insha Allah. Dr. Nabila ta taho hanyar su tana duba wayar hannunta. Keep it down, please, saboda marasa lafiya. Handsome one, please, koma wajen mara lafiyar mana. Ƙanwata, ki tafi, sai da safe. Habib me zai yi ba dariya ba, ya dara sosai, sai da Dalal ta wurga masa kallo sannan ya shiru yana cewa, likita bokan Turai, ita ma fa likitan ce, kuma yanzu zan koma wajen twins bros na. Yanzu zan koma gurin twin bro na. Ɗan rakiya na yi mata. Oh haba aina. Dalal ta yi murmushi tana miƙa mata hannu. I'm Dalal Hamud Sa'id, medical specialist literally. Nice meeting you. Call me Dr. Nabila, a cardiologist. Gaisawa suka yi, kowanne ya murmushi kan fuskarsa. Habibullah da ke gefe ya ce, to ni ma I'm a lawyer by profession. Twin bros ɗina kuma dakta ne na fannin computer science. Wow, how sweet, it is nice meeting you all. May Allah grant him shifa. Amin, doctor. Har waje Habibullah ya raka Dalal sannan ya koma ciki. Dr. Nabila na tsaye kan Hafizullah tamkar za ta haɗiye shi. Habibullah ya zauna kan kujera yana mai janyo wayarsa ya shiga duddubawa. Dr. Nabila ta jima a tsaye sannan ta fice. Tana murmushi. Dr. Hashim Zikira Family. Dr. Hashim Zikira ƙwararren likita ne fannin zuciya ciki da wajenta, kuma usulinsa ɗan ƙasar Egypt ne. Yana da mata ɗaya da yara uku, matarsa Halima Sidiya, sai ‘ya'yansa Nabila ita ce babba, sai Kamal na biyu, sai kuma autarsu Nahid. Dukkaninsu yaran da girmansu gaba ɗayansu kuma likitoci ne, kowa da fanninsa. Nahid ce ke kan ƙwarewa bata kammala ba, Nabila cardiologist, likitan zuciya, Dr. Kamal ƙaninta kuma oncologist ne, likitan da ya shafi harkar kansa da tumors. Sai Nahid da ke kan ƙwarewa a fannin gynecology, harkar ɓangaren mata. Mahaifiyarsu kuma lauya ce. Suna zaune a garin Kano, unguwar Tukur Road. Tana zaune a ofis ɗinta tana dudduba wasu files. Dawowarta kenan daga asibitin Malam Aminu da asuba. Chief Nurse, woman in charge of nursing in a medical institution. Ta shigo ciki bakinta ɗauke da sallama. Wa alaikis salam. A'a, Aunty Raliya. Na'am dakta, ashe kin ƙaraso. Zuwa na kenan, ina kwanan mu? Lafiya ƙalau dakta, ya aiki? Alhamdulillah, ya naki? Alhamdulillah, kin duba files ɗin da na ajiye ko? Na gani, na gode sosai, babu komai. Ina nurse Zara? Ai ita sai na kin manta yanzu Ismail ne kan aiki. Oh, eh haka fa. To na gode Aunty Raliya, ba wani abu. Babu wani abun ko? Babu, a samu wani dai temporarily ya karɓi aikin Nurse Falmata. Okay, insha Allah. Yauwa anty, Dr. Ishaq ya zo kuwa? Bai ƙaraso ba tukun. Okay, to shikenan. Chief Nurse ɗin ta fice tana janyo mata ƙofar, ita kuma Dr. Nabila ta sa hannuwa tana dafe goshinta. Bata san ma ta ina za ta fara ba. Miƙewa ta yi ta fice bayan ta gyara zaman ƙaramin hijabin wuyanta. Sanye take cikin doguwar rigar atamfa mai dogon hannu. Yau bata ɗaura rigar likitocin ba. Ta tsaya a wani wuri kamar yadda Kamar 'yar durowar haka ta dubi abubuwan da za ta ɗauka ta shiga ɗakin da Hafizullah ke kwance. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. A'a, likita bokan Turai. Barna. Barista namu, barka da safiya, barkan mu, ya aiki? Alhamdulillah. Ta ƙarasa faɗa tana zura safar hannu. Ƙarasawa ta kusa da gadon tana kallon Hafizullah. Har yanzu idanun nasa a rufe. Ya patient ɗin nawa? Alhamdulillah, bai dai motsa ba. Zai motsa yanzu kuwa insha Allah. Alhamdulillah, bugun zuciyar ya daidaita. Wasu allurori ta zuƙo ta ɗura a cikin ruwan da ke shiga jikinsa, ta nemi waje ta zauna bayan ta duba temperature ɗinsa. Za ka iya tafiya, ta faɗa tana kallon Habibullah. Ok, ba damuwa. Na je na yi wanka, ina son ɗauko kaya ma. Babu, har aikin ma za ka iya wucewa in dai ba za ka kai dare ba. To bara na tafi, to bara na je na sanar ma 'yan gidan na kan hanya. Ok. Ta faɗa tana zare safar hannunta ta cilla cikin dustbin. Habibullah ya sake mata sallama ya tafi. Dr. Nabila ta samu kanta da miƙewa ta leƙa fuskar Hafizullah. Komawa ta ta zauna kujerar da take tana fuskantar gadon da yake kwance. Agogon da ke ɗaure kan wutsiyar hannunta ta kalla tana ɗan motsi da hannayenta. One, two, three, four, five. Alhamdulillah. Tana ƙarasa faɗa Hafizullah ya buɗe idanunsa yana kalle-kallen ko'ina. Kallonsu ya haɗu. Ta kasa janye idanunta daga kansa, shi dai juyawa ya shiga ƙoƙarin son zare ƙarin ruwan hannunsa. Handsome one, ta faɗa tana murmushi. Hafizullah ya buɗe idanu yana kallon ta. Ina nake, please? Oh, yallaɓai, kana Nahas Cardiology Clinic da ke Tukur Road. Yaya jikin naka? Ta faɗa tana aune-aunen jikinsa, saƙale da stethoscope. Dafe goshinsa yana tuna abin da ya faru har aka kawo shi asibitin. Ƙwarai matuƙa ya ji haushin kansa da kasa cire ƙaunar da yake mata. Duk ina kowa? Ya sake tambayar ta yana kallon gefe. Kowa? Gani, ko ni ba ‘'yar uwarka ba ce? Ta faɗa tana murmushi. Ita ce, ina nufin su Dalal. Sorry, Habib. Oh, Dalal. Neurosurgeon ɗin nan ko? And Barrister Habib. Ya samu kansa da ɗaga mata kai. Shi yanzu ya tafi gida saboda tun jiya tare yake da kai, su kuma da daddare suka tafi ita Dalal ɗin. Ok, zan rama salloli. Ta ɗan matsa tana dudduba yanayin nasa. Ba za ka iya tashi ba, jikinka is very weak. Mun daidaita matsalar bugun amma da ka tashi za ka ji jiri, sai a hankali zai daina. Bai ce mata komai ba. Ya samu kansa da kallon jikinsa ya shiga jan leɓɓansa, ta ɗan matsa kusa da shi. Nan da ‘yan mintuna kaɗan sai wani ya taimaka maka ka yi alwalar ka yi sallah a zaune, Tom. Ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi domin Hafizullah baya son abin da zai hana shi yin sallah. TV ta kunna ta saka channel ɗin cartoon suna Lion King. Cartoon ɗin ta bari ta koma ta zauna. Kana jin yunwa? Ya girgiza kai alamun a'a. Dole za ka ci abinci. Ba ka son cin abinci shi yasa weakness ya maka yawa. Nan da ‘yan awanni dole za a kawo abinci ka ci. Kana ji ko? Hafizullah ya juyar da kansa gefenta yana kallon ta, yadda take sharara magana ne ya ishe shi. Ya samu kansa da ɗaga hannunsa ya shafa goshinsa. Thank you. Anytime. Call me Dr. Nabila. Tom, Dr. Nabi. Dr. Nabila. Kai kuma Hafiz ko? Hafiz from the epiglottis. Yadda ta hakikance ne ya sa Hafizullah dariya sosai, wadda rabon da ya yi har ya daɗe. Dr. Nabila ta yi murmushi, daman abin da take so kenan, sanya farin ciki a zukatan marasa lafiya. Shi yasa mahaifinta yake ɗora ta kan kula da su. Dr. Nabila tana da sauƙin kai, haƙuri, kawaici, juriya, son mutane. Tana da ‘yar magana ba laifi, hakan ya sa kowa yake son kasancewa tare da ita. Yes, doctor. Okay. An ce kai ma dakta ne na ilimin kwamfuta. Nan ma Hafizullah ya saki dariya, har da dafe ruwan cikinsa. Wai dariya nake baka? Ya kaɗa kai alamun i. Ta yi murmushi tana nuna TV. Wato I hate this car. A ce a namun daji ma akwai mugaye, but Mufasa dinner is nice. Who is your favorite amongst them? Some as yours, ya faɗa yana tari a hankali. Miƙewa ta ta isa wajensa, safar hannu ta sanya Ta tashar da shi daga kwancen, ta zaunar da shi ta hanyar sanya mai fulo ta baya. Sannan Hafizullah, "Thank you, doctor." Tana tsaye, dukkaninsu sun mai da hankulansu kan TV suna kalla. Ok, an jima za su yi athletics. Ka taɓa gani? No. Oh. Ai ya haɗu. Cikin haka aka turo ƙofar, Habibullah ne da akwati. Sai Dalal da ke biye da shi a baya da wamar na abinci. "Assalamu alaikum," suka faɗa a tare. "Wa alaikis salam," suka amsa musu. Hafizullah ya mai da kansa TV kacokan. "Bros, ya jikin? Hafiz, ya jikin?" Habibullah da Dalal suka shiga tambayar Hafiz, kansa a TV ya amsa musu a hankali. "Da sauƙi alhamdulillah. Dr. D." "Na'am Dr. Nabila, ina kwana?" "Lafiya ƙalau, yanzu yake tambayar ku ai." Dalal ta zaro idanu tana kallon Hafizullah. Habibullah kuma ya leƙa fuskar Hafiz yana lakuce masa kumatu. "Shine kuma kake wani haɗe mana rai?" "Afuwan," cewar Hafizullah. "Ok, tunda kun zo bara na duba sauran. Ka taimaka masa ya yi alwala ya yi sallah amma a zaune. Nan da mintuna sai ya ci abinci." Ta ƙarasa faɗa tana mai zare robar ƙarin ruwan hannunsa. "Tom likita." "Yauwa barista namu." Ficewa tai tana tafe tana duba agogonta. Wani ɗaki ta shiga na marasa lafiya mai ɗauke da gadaje 10. Ta shiga duba su tana tambayar ko akwai wani abin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.